To wannan mutumin mushriki ne, wannan mutumin mushriki ne. Amma in dai aikin da yake ba na shirka ba ne, zai yi me? Allah zai azabtar da shi gwargwadon laifin shi. Allah mai girma da ɗaukaka zai fidda shi. Yaya za ka gane haka? Duk mutumin da ba mushriki ba ne, laifi ya yi wa Allah, laifi ne ya yi wa Allah, Allah zai azabtar da shi gwargwadon laifin shi, amma zai fita. Wani laifin shi ya cancanta ya zauna a cikin gidan jahannama, Allah ya ƙona shi a wuta, ya ɗan shekara 750 yana jahannama, amma zai yi me? Zai hita. Wani laifin shi ya wuce haka, wani sai ka tadda ya kai shekara 1750 yana jahannama, amma zai hita. Wani sai ka tadda laifin shi ya fi wannan girma, sai ya ɗan shekara 8,775,000 yana jahannama, amma zai yi me? Amma zai hita. Zai yi me? Zai hita. Wani sai ka tadda laifin shi ya wuce wannan, zai yi shekara kaman miliyan 500 ko 500,000, gwargwadon laifin shi dai Allah ya kona shi. Wani laifin shi bai kai ba, wani kawai laifin shi zai dan zauna a jihar mai dan shekara 170 kawai, dandanan ya ga ya hita. Allah kaka shigar da mu jahannama. Hadisi ɗaya wanda ke gwada cewa wanda ya yi wa Allah laifi ba mushriki ba ne zai fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum na ƙarshe a cikin 'yan wuta wajajen fita daga wuta, kuma sannan shi ne mutum na ƙarshe a wajajen shiga aljanna, wani bawan Allah ne wanda zai hito daga wuta. Yana hitowa sai ya waiga ya ce, na gode wa Allah da ya fidda ni daga cikin kike jahannama. Allah, na gode maka da kai min ni'imar da baka yi wa kowa ba. Ka ji shi, shi wa shi ne na ƙarshen hitowa. Allah ramma, insha Allahu duk sannan sadda zai hito, insha Allahu, sannan duk da yadda Allah da izinin Allah, mu sannan wa duk muna aljanna insha Allah. Insha Allah duk muna aljanna insha Allah, insha Allah, da rahama Allah. Ya ce, Allah, na gode ma. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bawa sai Allah mai ya ce wa ba a mai wani ni'imar da aka yi mai ba, ba ya da ko gindin itaciya inda zai fake, balle runwa, balle ɗaki, balle ma fegi ko inda zai abin nan. Sai a tada mai wata itaciya, sai ya ganta, sai ya ce, ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, a yi min arziki, Allah ka yarda in je gindin itaciyar can in fake a nan, ni nan gurin ya ishe ni, in sha inuwarta, in ci 'ya'yan itaciyar, in ni'imta da ni'imarta. Ya Allah, in kai min haka, daga nan bana ƙara roƙonka komi. Allah ya san zai ƙara. Allah ya ce, in ce ko daga nan shikenan? Ya ce a daga nan shikenan. Allah ya ce je ka. Sai ya je ya ci 'ya'yan wannan itaciya, ya ni'imti da ni'imarta. Sai a tada mai wata, ya ga tahi wannan, sai ya ce, Allah, nan kuma a ɗan yi mun promotion, Allah, a ɗan. Allah ya ce, yaya muka yi da kai? Ya ce, to Allah, yalwarka kuma falalarka. Ya ta yi wa Allah fadanci. Kai wallahi kakka sake a hika fadanci gurin Allah tun a nan duniya. Wallahi ya ci gaba da yin fadanci yana roƙon Allah. Allah ya ce, daga nan ko in ce ba za ka sake roƙon wani abu ba? Ya ce, Allah, aini in aka kai ni can na wadatu, na gamsu, ba zan sake roƙon wani abu ba ya Allah. Allah ya san zai ƙara. Allah ya ce je ka. Yana zuwa ita ma yana imtu, sai ya ga wata waccan tana kusa da aljanna. Ya ce, daga nan da in ce ko ba za ka ƙara ba? Ya ce, Allah, to kuma ai ido ba mudu ba ne, amma ya san kima Allah. Allah ya san zai ƙara. Allah ya ce a kai shi ta kusa da aljanna. Can ma sai ya hangi wata, ita wadda ya hanga tana a cikin gidan aljanna ne. Ya ce, to Allah, yanzu dai ina waje Allah, amma dai abin da nake so, in dai aka kai ni na ɗan shiga daga can ɗan ciki ciki. Allah ya ce, in ce ko daga nan ba za ka ƙara roƙo na wani ba? Ya ce ba zan ƙara ba. Allah ya san zai ƙara. Allah ya ce a kai shi, a kai shi. Yana nan ya shiga, ya ce, Allah, ni ma dai aljannan nan, Allah, a sama mun wani guri inda zan ɗan samu in fake Allah. Allah ya ce, ya muka yi da kai? Ya ce, to Allah, falalaka. Ya ci gaba da fadanci da roƙon Allah. Allah ya ce, to shiga, kai ma za ka ga masaukinka. Sai ya rinƙaƙa, sai ya nutsa, ya nausa, ya shiga aljanna. Ya shiga, fa yukhayyulu ilaihi annaha mal'a. Sai kawai aljannan Sai ta bayyana a gurin shi cewa aljanna ta cika. Ya duba nan gurin, wannan benan na wane ne, wannan benan na wane, wannan gidan wannan wane, wannan wane. In ya ga wani dogon bene, in ya yi haka sai ya ga na wani alarama ne. Ka san benen aljanna ba wanda ya fi naira shi ke fin bene ba, wanda ya fi tilawa, wanda ya fi hadda shi ke mai. Ka'ida ita ce abin da Allah zai ce maka karanta, ka ƙara sama, karanta. Da ka karanta bene bene, inda haddaka ta tsaya kai Alaramma.
Akramakumullah.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mashi bata cika ba, ka nausa, ka burmuka, ka shiga, za ka samu inda za ka zauna. Sai ya shiga, fa yukhayyilu ilaihi annaha mal'a, sai aljanna ta bayyana a gare shi ta cika, cike take. Ya ce ya rab innaha mal'a, cike take ya Allah. Allah ya ce bata cika ba, shiga. Kai kada in gajiyar da ku, sai ya shiga, sai ya ga gidan shi ga nan, sai ya nausa, sai ya shiga, sai ya ga abin ga nan. Ya ce Allah yanzu wannan dinni kadai? Allah ya ce an ƙara ma. Ya ce bayan wannan din? Allah ya ce an ƙara. Ya ce ya isa Allah, ya isa Allah. Kai wasari'u ila magfiratun min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض.
Tawa siwa ce
وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ce ku riƙa yin rige-rige. Mushrikin Allah wanda yake mushriki ne ba zai samu wannan ba. Wannan shine mutum na ƙarshe wajajen fita wuta, wanda an gama rabo shine kasan shi yafi na kowa kankanta. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Yan uwa, to wannan aljannai Allah mai girma da ɗaukaka ya haramta ta gawa ga wanda ya sanya mashi kishiya. Yaya za ka gane haka? Ayoyi da dama ana ramma sun zo cewa in dai mutum mushiriki ne to Allah mai girma da ɗaukaka ba zai bashi aljanna ba. Samu wadda kake so ka fara mana da ita.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Azzalimi ne.
وما للظالمين من أنصار.
Ƙara wata, ƙara wata.
إنه من يشرك بالله ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك. لئن أشركت ليحبطن عملك.
لئن أشركت.
لئن أشركت ليحبطن عملك.
Kuma.
ولتكونن من الخاسرين.
Ƙara wata, ƙara wata.
إنه
Inna Allah la yaghfiru an
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
To ƙara wata.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Ƙara wata da saura.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا مبينا.
Da sauran wata aya ita ma ƙara ta, ƙara ta. Tafi Luqman, ga Luqman Hakim can yana wa dan shi wa'azi yana cewa
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله. يا بني لا تشرك بالله. يا بني لا تشرك بالله.
Wai me yasa Allah
إن الشرك لظلم عظيم.
Allah mai girma da ɗaukaka a ƙarƙashin waɗannan ayoyi da muka karanta, yan uwa, da ma waɗanda ba mu karanta ba, abin da ayoyin suke isarwa saƙon ɗaya ne. Duk wanda ya mutu yana mushirikin Allah, duk wanda ya mutu yana mushiriki, bai tuba ba, yana yi wa Allah shirka, to Allah mai girma da ɗaukaka ba zai ba shi aljanna ba. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wal al'amarin yadda yake, duk wanda ya mutu yana yi wa Allah shirka, bai tuba ba, ya mutu a haka, to Allah ya haramta mai shiga aljanna. Ina za a kai shi? Allah ya ce wa ma'awahun nar, makomashi wuta ne. Me yasa? Azzalimi ne. Wa ma lizzalimina min ansar, azzalimi baya da mataimaki. Allah ka tsare mu daga zalunci. Yan uwa masu albarka, shirka tana nan kashi-kashi, amma dillalan shirkai na yanzu suna nan shigowa ma suke yi da sunan Islam ma. Allah ya isa, da sunan Islam suke ne suke yin ma wata shirkar, musamman shirka da ake yi wajajen ba da magunguna, wasu a wajajen maza, wasu a wajajen mata, wasu a wajajen samari, wasu a wajajen wasu, kowaɗanne suna nan sun rarraba kansu. Bai baka gani duba, wai sai mutum ya zauna a matsayin boka. Yanzu istikhara da yan izala suke ta wa'azi, ahli sunna suna faɗin falalar istikhara, sannan sunna ne ka yi istikhara. Wani sai ya fake sai ya ce ai shi ba duba yake ba, istikhara yake. Wani sai ka tadda istikharai ya dan samu dan farin akokon shi, ya dan samu dan farin carbin shi, ya dan samu dan farin kyallen shi, ya yi rawani, ya samu dan wuri ya kama. Don me? Don ya cuci jahilai, don ya cuci azzalumai masu zalunta kansu. Sai ya zauna a ce ai in an je gurin shi, musamman mata, oh, ba shirka yake ba, shi ba duba yake ba, illa iyaka da carbi yake aiki. Wani da carbi, carbi kana zuwa carbi zai daga maka haka. Kai, ana talla addini da carbi kasan nan. Allah ya saka wa malam Gira da alkhairi. Eh, ce mutum ka gan shi da carbi kamar an jin akuya yana ta tahiya, sallama ma in kai mashi assalamu alaikum wa rahmatullah, wai sai ma haka, wai suna Allah ne. Ga ibada yayi, ba sallah yake ba komi ba. Yana zuwa irin waɗannan bokayen, irin waɗannan mushrikan masu halakar da al'umma, da zuwa idan ta je ko idan ya je, carbin za a ɗaga mai haka Alaramma, ce to mu abin da ya sanya ba duba muke yi ba, istikhara ce. Yanzu kawai carbin nan samu inda kike so ki kama, za mu gane buƙatar da kika zo da ita, in za ta biya ta cikin sauƙi, in kuma sai an sha wahala to za a gane. Kawai tana da an mata haka da carbi ko aka yi mai haka da carbi, wawan gahohon idan ya kama inda ya kama, to sai a karan, sai a kirgo daga can, sai a taho ana abin da suke faɗi kenan: Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Shaitan. Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Shaitan. Wai idan aka zo daidai inda ta kama, in inda ta kama aka zo aka ce Allahu, sai a ce to wannan buƙata za ta biya cikin sauƙi. Wannan abu in ciniki ne sai a ce a yi, in aure ne sai a ce a yi. Amma in aka taho Allahu, Muhammadu, inda ta kama, in aka zo gurin Muhammadu a ce to abin da ya sanya abin nan zai yi kuma akwai alheri, amma sai an ɗanyi aiki. Yanzu za ki je, ka san dama bai zuwa gona, bai zuwa kasuwa, bai da ofis, bai saye, ba sana'ar da yake, kuma mugun kwaɗai na bala'i, mugun kwaɗai, kwaɗan tsiya yana nan gunshi. Sai ya fara gaya mata abin da za ki yi yanzu, a je a kawo zakara mai sirdi. Me ya alaƙar biyan buƙatar da zakara mai sirdi? Ɗare nin wayau. Wai kuma sannan sai a ce shekararre, sai to in ba a samu shekararre ba a ce to kai ya gaza wata 9 da rabi, wato sai an samu dai rikakke kenan. Kaji ɗan renin wayo. A Idan inda ta kama wajajen Jibrilu ne, tare da za a sa mata sai ya wuce wannan. In ko ya zo wajajen shaidan, to dama ai kowa ya san shaidan kam, ai shaidan, shaidan, ai shaidan, ai shaidan, shaidan, ko kuwa ba zai yiwu ba kenan. Sai a ba da fatawa da yawa waɗanda za su yi aure, wai sai ka ji ana cewa wance tun da aka auro ta ta zo gidan nan, daga nan tsiya ta wanke hannu ta shigo cikin gidan nan. Ƙarya ne. Tun da aka auro wance, daga nan arzikin gidan nan gaba yake. Sun ɗora arzikin ita wannan matar ke yi, ko talauci Allah ke kawowa. Kai yan uwa, wallahi da arziki da tsiya da mulki da ainihin wato bi, duk irin matsayi da ka sani bayan Allah ne, Allah ne ke ba da su. Talauci bawa ne na Allah. Idan Allah yana so ya zauna tare da kai, Allah kai mana tsari da shi. Gwargwadon yadda Allah ke so ka samu kanka a cikin talauci, haka Allah zai tura maka shi. Kuma bawa ne na Allah, Allah ya san ka, ya san shi, umarni kawai Allah zai bashi. Allah ya ce kai talauci, je ka ka samu wane na gari kaza, gidan shi kaza, ga yana a guri kaza, a je a same shi, a tsare shi, a ɗan sanya shi cikin halin kaka ya kayi, a tarbe shi, a tsare shi zuwa lokaci kaza. In lokaci kaza ya yi, tafi ka bar shi. Sai ka tadda kana nan kana ta juyawa, ba a rigan ka zuwa sallah ta asuba, ba a riga ka sallah azhar cikin jam'i, la'asar, azumin Litinin da Alhamis, azumin sitti Shawwal, sadaka, ba da taimako, zuwa janaza, dukkan abubuwa. Amma kai dai sai ka tadda komi abinka, kai ma ka san abin. Kullum in ka hita, wata rana ma sai rana ta yi haka, sannan za ka samu 1,500 ɗin da kake samu. Kai ta roƙon Allah, Allah ka buɗa, Allah buɗa. Wani ya buɗa ya ce Allah, Allah ka bani 5,000. Allah ya ce in ka samu 5,000 akwai matsala. Dan yanzu maganar da ake yi, ai kaga da kai aka je wajajen wa'azin nan, da kana da 5,000 a hannu matsala za a samu. Ba za ka ba, ɗan mashin za ka ɗauka, gidan rawa ba ka. So da haka Allah na son ka, Allah ya ce a talauci tsare, he talauci ya maka haka, ya ɗaura nan ya duk inda za ka, duk inda za ka kana nan, sai sadda Allah ya ce ya tafi. Wani kuma wanda Allah ke so da wadata, haka Allah zai ce wadata je ki zauna tare da shi. Ba wai mace bace. Wata rana ni da Malam Kabiru mun je wajen Malam Rabi'u Daura. Wani mutum ya shigo, da ya zo ya ce malam magana wa gare ni. Malam ya dawo Daura ce kwana biyu ban ganka ba. Ya ce eh, ya ce ai akwai matsala ne malam. Wai menene? Ya ce ai Malam Rabi'u Daura ce a waɗannan ai ba matsala ka iya faɗi. Ya ce wallahi Allah shiga ta malam aure ne. Ya ce aure baka gaya mana ba? Ya ce eh. Ya ce to menene matsalai? Ya ce ai auren nan matar ce an ce ƙafafunta din na hagu ne. Matai an ce ƙafafunta din na hagu ne. Kai boka bala'i ne. Malam Rabi'u Daura Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ce ban gane ba. Ya ce to waya tana tafiya kuwa? Ya ce tana tafiya. Ya ce to ya take tafiya? Ya ce haka take, idan ta dago kawar dama ta ɗauko sai kuma ta ɗago ta hagu. Ya ce yin saboda Allah malam wane? Ya ce ka ce in ta ɗago ta dama kuma sai ta ɗago ta hagu, kuma ka an ce ma ƙawahun din na hagu ne. Ya ce to ai tun da ta zo dai garin dai ba mu gane yadda yake ba. To ina za ka gane abin da ke hannunka ka kwashe ka yi aure, ko kyauta aka baka? Kai wai fa akwai wasu irin arnaku, irin arnan nan ma masu cin kare ga ta mala, arne kidahumi wanda sitira ma bai da ita, sai ka tadda mata gurinsu suke zuwa wai su ba su maganin mallakan miji, wanda wayo ma ba su da shi, wayo wanda sutura ma bai iya sa sutura ba, gurinsu suke zuwa. Su kuma mata bala'in su, yaya dai za su mallaki mai gida, yaya za su mallaki mai gida? Kuma wai sai ka tadda yanzu ta kai ga in ba irin nan wajen ku ba da kuke da tsoron Allah da yawa, wasu wurare fa wai sai ka tadda mace mijinta musulmi, dan musulmi, mai yin azahar, mai yin la'asar, yayi magariba, yayi isha'i, yayi asuba, yayi azumin Ramadan, in yana da abin zakka yayi, ya san abubuwa a musulunci, yana karanta Qur'ani, wadda Yake kwana da ita, amma sai ka tadda ta je ta kai gurin kanta gurin arne, zugurnukun arne, arne lamba ɗaya, arne dolo. Wai ta je neman mai, ta je neman magani gurin shi. Abu na farko, ya kafirtar da ita. Daga cikin abubuwa da suke badawa, kamar yadda bincike ya gwada, akwai abubuwa na haram waɗanda Allah ya haramta maka kai musulmi ka ci su. To su kuma Allah bai haramta masu ba, sai an fara baka wannan abu. Shi ya sanya da yawansu suke samun matsala. Wata turaren da ake basu, sai ka tadda turare ne an haɗa shi da mushen kare ko kuma mai da mushen jaba. Akwai wata da aka ba mu labari, aka ce magaruba fari sadda zai shigo ɗakin, ki turara ɗakin, in dai ya shaƙa to shi kenan. Yana shigowa kuwa an mai turare da me? An mashi turare da mushen jaba. Yana shigowa ya shaƙa, ya ce, "Wai me yake faruwa? Ni fa ban gane ba." A yana nan kawai sai ya ga wani ɗan kasko haka inda aka wa hayakin. Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Kenan ka san ɗan izala." Izala ma irin kai, izala irin ta su malam gida tana da daɗi, amma tana da wahala. Sai salatin annabi. Ya sha aƙida ya haɗu. Ya ce, "Menene? Faɗi min." Ta fara kame kame. Manzo Allah ya ce, "Wal ithmu ma haka fi nafsik." Sai ta kasa daurewa. Ai kaza kaza, sai ya gane akwai matsala. To wai me? Faɗi mun, yi bayani. Ya riƙa bi, ya riƙa bi, ya gane dai gurin boka ya take. Waye ya baki wannan abin? In kina so faɗi mun waye. Kawai wai irin wajajen masu kama kannukan nan ne. Ya ce, "Abin har ya kai haka?" Ya ce, "To ai ke ba musulma ba ce." Ya ce, "Zama da ke kam." Sai ya ɗauko takarda da biro, ya ce, "Ba'ada bismillahir rahmanir rahim." Sai ya aika mata. To ina mallaka? Ina maganan mallaka? Allah shi gafarta mana. Wasu son duniya ke kai su su je su halaka, su zama ne, su zama mushrikai. Yanzu kai dan uwa, kana da tabbas zaka ƙara shekara 120 nan gaba? To ga rayuwa can ta har abada, har abada, tana me? Tana can tana jiranka. Kai, shirka, shirka bala'i ce, shirka sharri ce. Alaramma, sai da Allah mai girma da ɗaukaka ya jera wasu annabawa, annabawa masu dama, annabi kusan 18 Allah mai girma da ɗaukaka ya jera a jeri guda a cikin wata sura. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce in an samu ɗaya daga cikinsu ya yi shirka, Allah zai rusa aikin shi. Wannan shine babban bala'in shirka. Daga zaran sadda ka zama mushrikin Allah, to duk aikin da kai da kayi shirka, to shirka ta rusa wannan aikin. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, wa tilka hujjatuna
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Ci gaba, alarama.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويونس وموسى وهارون.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am, ci gaba.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Na'am. Da saura.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Da saura, alarama.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Alarama, da sun yi shirka ya za a yi?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء
Da sun ya za a yi alarama?
ولو أشركوا. ولو أشركوا. ولو أشركوا.
Me zai faru?
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Waɗannan annabawa, manzanni, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa da an samu ɗayansu ya yi shirka, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce da ya rusa aikinsu. Kai annabi ne? Kai ɗan ɗan annabi ne? Kai waye? Wallahi duk mutumin da ya sanya wa Allah kishiya, Allah baya ƙauna shi, Allah rusa aikin shi yake. Wa qadimna ila ma amilu min amalin
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Yan uwa masu albarka, Allah madaukakin sarki ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, sai ya ce Allah tushriku bihi shay'a. Kada ku sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka me kishiya, kar ku yi wa Allah shirka. Yan uwa, sauran abubuwa ba mu kai kansu ba, mun fara da shirka, Allah ya tsare mu da ita, ma'ana bayani a kanta. Kuma ga lokaci yayi, za mu dakata a nan, da fatan Allah ya sanya albarka cikin dan abin da muka yi. Allah ka sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da yankin mu lafiya. Ya Allah, albarkacin waɗannan ayyuka na ibada da muke yi, ya Allah ka kwararo mana zaman lafiya a yankinmu. Ya Allah ka zaunar da garin nan lafiya. Allah ka zaunar da ƙaramar hukumar nan da jihar nan lafiya. Ya Allah, jihohinmu na al'ummar musulmi, jihohinmu na arewacin Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, yankinmu na arewa, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, duk wanda ake shirya wa yankin nan namu da addininmu da ainihin al'ummarmu ake shirya masu musiba da shi, waɗanda za su shirya, Allah shiryar da su. Ya Allah, wanda ba shiryayye ba ne, Allah kai mana maganin shi kai da kanka. Ya Allah, kai mana maganin shi da kanka. Ya Allah, Allah, guguwar siyasar nan da take tahowa, Allah maɗaukakin sarki ka zaɓa mana shugabanni na kirki. Allah, duk wanda ya yi kwanto don ya cuce mu ko ya cuci addininmu, Allah ka tona asirin shi, Allah ka karya nihin shi. Ya Allah, duk wanda ka san akwai alkhairi a tafiyar shi, akwai alkhairi a cikin addininmu, akwai alkhairi a gare shi a rayuwarmu, Allah ko ba mu san shi, Allah ka taimake shi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Fa subhanakallahumma wa bihamdik.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Yan uwa musulmin Daura, Daura Local Government, Hausa headquarters in the world, Banda Argungu, Katsina State, Nigeria, shugabanninmu, amininmu, masoyi, ɗan uwanmu a musulunci, mai girma Alhaji ɗan Ruwata da muke tare da shi, yayanmu a addini, yayanmu a shekaru, shugabanmu a da'awa, Ustaz Alhaji Muhammad Sani Daura, shugaban ƙungiya Alhaji Abba, shugaban malamai, malamanmu, ciyaman na wannan kwamiti na da'awa na zone na Daura, sakatarorin shi da mataimakansa, shugabannin agaji, 'yan Sunna TV, malamai, ɗalibai, 'yan uwanmu, alaramomi, maza da mata, gaba ɗaya muna yi muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna tsammani yau ne 13 ga Shawwal ko? Hijira shekara 1435, ya yi daidai da nawa? Takwas ko? Eh? Ya yi daidai da takwaskwas Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2014. Yan uwa musulmi, a Sheikh Hassan Daura ya karantar da mu. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu iko mu yi aiki da abun da ya karantar da mu. Shi kuma Allah ya ba shi lada, da shi da Hafiz Alarama Muhammad Kabiru Daura. Daura da ana cewa kurum hedikwata ce ta Hausa a ƙasashen Hausa na duniya, amma yanzu ko mun ƙi ko mun so, Daura ta ɗauki kambu Na ɗaukaka sunnan manzan Allah a duniya. In ka ce za ka karanta manyan malaman sunna da suke karɓa sunan Daura kuma 'yan Daura a cikin duniya, za ka sha mamaki. Allah ya gafarta ma a Sheikh Jafar Mahamudu Adam Kano. Masu rayuwa kuma suna nan da yawa. Ashe akwai babanmu a Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura, akwai Dr. Abdullahi Sale Pakistan, akwai Hafiz Alarama Kabiru Daura. Bari mu bari haka nan ko? Yan uwa, darasinmu na yau, kamar yadda muka samu bayani, muna roƙon Allah ya warkar da Najeriya, ya warkar da 'yan Najeriya. Allah ya kuma ya ba su iko su fahimci da wa'azin da muka yi musu shekarun baya. Allah kuma ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah Sani Daura ya wata magana, ya ce jami'an tsaro ko gwamnati suna mutunta mu. Gaskiya ne. Wani abu ma na gano, mun haɗu wasu tarurruka daban-daban, daga cikinsu akwai wani taro da aka yi a Katsina, auren ‘ya'yan mai girma Mangal da mai girma Alhaji Muhammadu Adamu Aliero a Kebbi State. Mai martaba Sarkin Daura ya bani mamaki. Shi ba abin da yake ta ƙoƙari ya jawo rigan Sheikh Balalau da Sheikh Kabiru Gombe da sauran malamanmu, yana jawo su, ku zo nan, ku zauna, ku zo nan, ku zo nan. Wallahi na ji tausayin shi. Na lura malaman ƙungiyar nan suna cikin rayuwar shi, dukkan malamai na cikin rayuwar shi, balle ni mai gidan Katsinawa. Ba ku yadda ba kenan ko? To Allah ya shirya da ku. Darasinmu, topic ɗin shi ko maudu'insa a yau shine komi saurin gudu ba a tsere ƙafa. Komi yawan gudun mutum, komi saurin gudun shi, dole ya gudu tare da ƙafa shi. Ko saurin shi na sa ya bar ƙafa baya shi ya tafi. Yan uwa, abin da nake nufi shine yanzu ƙasanmu son duniya ya yi mana yawa a cikin ƙasanmu, har ya sa muna iya barin addininmu saboda duniya. Muna barin wasu ma yanzu da yawa suna ba da rayuwarsu don saboda abin duniya. Shine muka ga ya kamata mu leƙa wannan layi don mu tuna ma kanmu, mu tuna muku cewa bakin abin da Allah ya tsara ba mai iya canza ma Allah tsari. Ko tsahi za ka yi, ko bokanci za ka yi, ko duba za ka yi, ko me za ka yi, ba ka iya hana Allah ya aiwatar da abin da ya rubuta a Lauhil Mahfuz, kuma ya gaya wa mala'iku, kuma yi shi a rubuce cewa haka za a yi. Kenan ka yi haƙuri. Yanzu kun gani ba da daɗe wannan wani bawan Allah ya je asibiti, yana tambaya wani likita cewa ya ji labarin akwai mai sayan ƙoda. Aka ce kai ƙoda gare ka? Ya ce shi yana so a ba shi kuɗi ya sai da ƙoda ɗaya don ya samu jari. Likita ya gaya mishi, ya ce kai hattara, akwai matsaloli. Ya ce ba an ce ana rayuwa da ƙoda ɗaya ba? Likita ya ce eh. Ya ce da Allah ni dai na zo a sai ƙoda na ɗaya, a bar ni da ɗaya, a biya ni kuɗi. To ƙarshe wani mai kuɗi wanda ke biɗa ƙoda ya yadda, aka yi jinga, Aka cire kuɗin shi cash aka bashi. Likita na gama cire ƙoda shi ɗaya, sai aka bashi kuɗin, yana murna ya tafi gida. Sai kun yi taka tsantsan wurin taɓa. Ya tafi gida ya sai da ƙoda wadda Allah ya tsara ma ɗan adam guda biyu. Sai daga bayan nan ma likitoci suka gano Allah ya aje ƙoda ɗaya safiya, don in ƙoda ɗayan ta samu matsala sai a cire ta a ɗauko ɗayan a dasa. To shi ya sai da ɗayan, an ba shi kuɗi, ya yi kasuwanci da kuɗin kuma ya ci riba, ya tara dukiya. Shi ma wata rana sai Allah ya jarrabe shi da ciwon wannan ƙodan ɗaya. Kuma aka yi rashin sa'a, asibitin da ya je ta kuɗi bai san likitan nan shi ne ke da wannan clinic, waccan ta gwamnati ce, wannan clinic ne. Shi ne yana zuwa, likita bai gwada mai ya san shi ba. Ana auna rashin lafiyan shi, likita sai ya gano ƙoda ɗayan ta samu matsala. Sai likita ya ce mai, to ina ƙodan ka ɗaya? Sai ya ce, eh, mahaifina ne ya yi kaza ya kaza, na ba shi ƙoda ɗaya. Likita ya ƙyale shi. Aka ɗura mai kuɗi na sayan ƙoda, aka ninka kuɗin wa'yancan aka ɗora mishi, aka sai da ƙaddarori da yawa da dukiyan shi, aka sayi sabuwan ƙoda aka sa mishi. Da she bai yi ba, ƙarshe ya mutu. An ɗauko gawan shi za a je a ruhe, sai mutane suka ji kuwa gidan shi. Ana jiran gawan, an riƙe gawan an je gidan, ashe gidan wani abu ya faru. Kafin ya fita ya je asibiti, ya bar hita a ruwa, ruwa sun ƙone, gidan ya kama da wuta, duk dukiyar shi ta ƙone gaba ɗaya, kuma shi gashi ya mutu. Ya zawo hushin Allah, ya tsakalo makan shi fitina. Na biyu, akwai wasu garuruwa da muna tafi a mota muna tattaunawa a kansu. Ɗayan yana Kebbi State, ɗayan kuma a Niger State. Mutane suke zama bakin titi suna caca da motar da ke zuwa kan hanya a guje, babban titi. Sai ɗan ya ce, ni zan baka 500, wanga ya ce, ni zan baka 1000, in ka cika gita mata. Sai ce kawo, sai a bashi 500 fa, naira 500, sai sa a ajihun shi, sai gita. Wani a buge shi, a kashe 100,000 ana jinya kafafun shi sun kaririye. Ƙarshe dai wasu ma an samu ma mutuwa suke yi, kuma mutane nan ba su bari ba saboda kwaɗan naira 500. Yanzu lokaci ya kai mana ƙasanmu, mutum na sai da ƙuri'ar shi, ‘yancin ƙasar shi, saboda naira 500. Sai ya ɗauko ganye sai ya sanya ga jikin shi, wai shi for sale ne. Duk ɗan takarar da ke so ne layi suke jira wa zai zo ya saye su. In ya saye ya ba su, in kafiri yake so ya ce za ku dangula ma kafiri. Sai ka ga ɗaya ya koma ya kowa ya ce sai mai hitsari da tsaye. Mutane sun yi amfani da kuɗi, kuma kuɗin dama kuɗin ƙwarai ne, to da da dama dama. Kuɗin bai wuce su je su ɗan sha wiwi ya ƙwaya, gobe da safe na kari ma babu. Ba su amfana ma iyayensu ba, ba su amfana ma iyalinsu ba. Wani matan ma bai da ita, wani bai da gida, bai da abin hawa, bai ma da lafiyar jikin shi, kuma ya sai da ƙasar shi, ya sai da addinin shi, ya sai da rayuwar musulmi da naira 500.
Yanzu matsala ma ta yi har ma yanzu ana ta tunanin kowane gari sai an tona an tona kafin a samu wanda za a miƙa mishi amana kuɗi bai taɓa ba. Yanzu wai sai an yi biɗa. In an ka kawo na ce kawai ba hanci ba ko kunni cinyewa yake. To ‘yan uwa musulmi, kada ku manta hadisin Imamu Bukhari da Imamu Muslim, kuna iya karanta koda cikin Arba'una Nawawi. Kuna da wani abu da kuka yi tsakaninku da Ubangijinku tun kuna cikin cikin iyaye. Ni an yi haka da ni, alarama an yi haka da shi, kai an yi haka da kai, ke an yi haka da ke, ku an yi haka da ku, mu an yi haka da mu, su an yi haka da su. Hadisi ya inganta, dukan kusan mafi yawan ahali sunna da yawan musulmi sun san da wannan hadisi, sun haddace shi, bai buƙatar ma sai an yi bayani mai yawa, sun sani. Amma a daure a yi imani da shi a aikata shine matsala. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kana cikin cikin tsohuwarka tun ba ta yi naƙuda ta haife ka ba, an turo maka mala'iki, ta ina ya bi, ta ina ya bi, ta ina ya bi, wallahu a'lam, iko na Allah, wallahu ala kulli shay'in qadir. Amma mun imani. Mala'iki ya je ya same ka cikin cikin mahaifiyarka, ya tambaye ka labarin arziki, kai cikin tajirai za a rubuta ka, masu kuɗi mawadata, ko cikin faƙirai talakawa masu ci da kyar na za a rubuta. Wani daga cikinku ya zaɓi arziki, wani daga cikinku ya ce shi dukiya bai da buƙatar ta, a rubuta shi shi ci ma da kyar. Haka kuka rubuta, mai arziki ne ko mara arziki ne. To ka riga ka faɗi an rubuta, yanzu kuma an haife ka, ka diba dama da hagu, 'yan kuɗin 'yan kaɗan ne, ka ce za ka yi tsahi, ka ce za ka yi duba, za ka yi bokanci, za ka yi ɓanna don ɗai ka tara ma kanka arziki. Me kake so? Kana so wancan rubutun a goge, kowa zai goge tukun? Allah ya sanar da mala'iku, ya rubuta a Lauhil Mahfuz ga abin da aka yi da kai, wannan magana ta tsaya. Abin da aka tsara maka, yawan kuɗin, yawan abinci, yawan kofin ruwa, yawan kofin shayi, yawan kofin fura, yawan yadi, yawan takalmi, hansar kala-kala, dukkan nau'in arzikinka na duniya sai da aka rubuta. Allura ba za a rage ba sai ka amfana da su, allura ba za a ƙara maka ba in ba a rubuta ba, kamar yadda ka faɗa. Me yasa za ka ɗauki wani mataki, ya Abdallah, na sayar da imaninka, alhali Allah bai canza abin da ya alkawari? Bari mu baka kamar aya guda 10 a cikin Alkur'ani don su ƙarfafa maka wannan tunatar da kai wannan hadisin da ka rubuta da kanka, wannan aikin da ka rubuta da kanka, kamar da hadisi ya bayani. Bari mu je Suratul Ankabut. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi yadda ya tsara ciyarwa da shayarwa da azirtawa, ya ce wa ka aimin
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da yawa nawa nawa aka yi a cikin duniyan nan. Wa ka ayin min dabbatin la tahmilu rizquha Allah yarzuquha wa iyyakum. Wai nawa aka yi, nawa kuka gani, nawa kuka ji labari a duniya an yi dabbobi daban-daban daban-daban, halittun Allah wadda ba ta iya ɗauka abincinta na gobe, ba ta iya ɗauka abincinta na yamma, ba ta iya ɗauka abincinta na rana, ba ta iya ɗauka abincinta na safe, ba ta da hannun ɗauka, ba ta da maɓoya, ba ta da sto, ba ta da rumbun hatsi, ba ta da wurin ajiya, ba ta da gona na noma, ba ta da wani shago na sana'a, ba ta da wani abu na siyasa, ba ta iya boko ba balle ta yi aikin gwamnati, ba ta soja, ba ta ɗan sanda, ba ta kastam, ba ta migration. Allah ya ce a tambaye ku wai nawa aka yi a duniya ire-irensu. Na ɗaya, kurciya. Ka sanya da kurciya take, tana da hannu ko akan dame ka azata ta ci ta ƙoshi, tana ɗaukar damen nan, ko ka ba ta kyauta ta kai shi gida, ta kai zarganiya gida? La, ba za ta iya. Allah bai hukunta. Ga ciliko, ga tururuwa, dibi tsuntsayen daji iri-iri, ba su iya ɗauka abincinsu, in ji Allah. La ta hamilu rizquha, ba ta iya ɗauka abincin da za ta ci gobe ko da yamma ko da rana. Allahu yarzuquha wa iyyakum. A cikin haka Allah ne yake azurta ta, tare da ku kuna da store, kuna da shago, kuna da motoci, kuna da wurin noma, kuna da wurin kasuwanci, kuna siyasa, kuna da kuɗin gwamnati, kuna da allowances, kuna da salary, amma ku ƙoshi ta ƙoshi, ku kwana dal ta kwana dam, daram daram. A wani hadisi na Buhari rahimahullahu Sheikh, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam a hadisul qudusi, Allah yana cewa ana inda zanna abdi bi, ni Allah ina nan a inda bawa yake zatona, inda bawa ya kaddara mini nake, to na yadda ina nan. Ana inda zanna abdi bi. In kai bawa na ka ɗauka ina iya ciyar da kai ta halal, ina iya shayar da kai ta halal, ina iya yi maka sutura ta halal, ba za ka nema ba sai halaliya, ba za ka ci ba sai halaliya, ba za ka sha ba sai halaliya, ba za ka yi sutura ba sai halaliya, ba ka gida sai halaliya, ba ka mota sai halaliya, ba ka aje komai sai halaliya ka. Kuma ka ɗauke ni, ni Allah ina iya haka da halal a wurinka, to ina nan inda ka aje ni. Kuma ka bari ka gani in za ka yi kunya wadda ka yi believing, zan cika wannan believing. Haka nan idan ka ɗauki Allah ka da wani ka to wai in an ce sai mutum ya samu halal, yau ina mutum zai ci abinci? Yau ina in an ce sai mutum ya ga halal, kai ina abin ga kaiwa kai? Allah ya ce a gaya maka, in ka ɗauki Allah, ka ɗauke ni, ni Allah ban iya ciyar da kai sai in ka gama da haram, ban iya shayar da kai sai ka haɗa da haram, ban iya yi ma sutura sai ka gama da haram nika iya yi ma sutura. Ni Allah haka ka ɗaukan. Ban iya baka gida sai ka yi cuwa-cuwa halal yaki halal yaki haram. Allah ya ce haka ka ɗaukan ko? Ban iya baka kuɗi sai ka gama da haram. Haka ka ɗauke ni? Allah ya ce to a ja ta haka nan. Ni ko ba zan baka ba sai in ka yi cuwa-cuwa haram don in ji daɗin ƙona ka. Shi yasa inda muka ɗauka ba mu iya arziki, ai dole sai mutum ya yi kaza, in mutum ya zauna ya ce sai ya ga halal, ina zai samu? Sai Allah ya tabbarin ka cikin wahalar duniya. Su masu cin halal, ka yi arzikinsu ko ka yi arzikin Sayyidina Usman, ka yi arzikin Sayyidina Umar da Ababakar radiyallahu anhum wa radiyallahu an sahabata ajma'in, ka yi arzikin Abdurrahman bin Auf, mutanen da ba su yadda su cuɗanya dukiyarsu da shubuha balle haram, kuma Allah ya ba su arziki. Ina nan inda ka aje ni, in ji Allah. In ka yi min kyakkyawan zato, ka yi ƙoƙari, ka bi aya, ka bi hadisi, ka yi min ƙoƙari, ka yi ɗa'a garan, Kana min zaton alheri, a ja ta hakan. Zan iya yi maka ta inda ka ɗauke ni ka aje ni, ina iyawa da halal, to bari ka gani ko in ba zan iya ba, zan iya. Allah ya ce ga tsuntsaye, ga dabbobi, dibi barewa, dibi zomo, dibi gada, dibi kura, dibi zaki, dibi tsuntsaye, dibi ƙadangaro. Ƙadangare da Allah ya san haka ya halice shi, sai Allah ya wani ikon Allah. Ƙadangare bai jin ƙishirwa sai lokacin da ya ga ruwa, saboda yana iya rayuwa cikin jeji inda bai ganin ruwa sai damina ta yi. Sai Allah ya tsara mai halittar shi, ba zai ji ƙishirwa ba shi kuma sai in ya ga ruwa. Yana tafiya cikin gari, ya yi nan, ya hau ice, ya gangare, yana zuwa sai ya iske kasko da ruwa. Yana kallon kaskon nan sai ya ji ƙishirwa, sai ya sha, sai ya ƙoshi, sai ya tafiya. Bai gani ba, bai jin ƙishirwa. Raƙumai asalinsu halitta hamada ce, suna rayuwa inda da ƙyar ake samun ruwa, wata 6 a shekara ko shekara a samu ruwa. Sai Allah ya tsara musu plan na shan ruwa a cikin cikinsu, sai ya musu wata salka, ga goron ruwa wadda ke circulating a cikin jiki, ga wata salkar ruwa rizabuwa ta Allah a cikin cikin raƙumi. Duka masu raƙumai sun san da wannan. In ta cika ta cika, yana wata 6 in ba bai samu ruwa ba bai mutuwa, lahiya lau. Wannan rizabuwa ita za ta dinga ɗigowa, reserve tana shiga inda ya kamata har ya yi wata 6 bai wahala ba. Ba inda zai yi tafiya wata 6 bai kai inda zai samu ruwa ba. Yan uwa musulmi, da mutum ya san wanga tsari na Allah ya yi imani da shi, ba zai zama ɓarawo ba, ba zai zama amroba ba, ba zai zama ɗan gungume ba. Zai yi haƙuri, ba dai shi ɗaya ɗan adam ba. Ga mutane cikin duniya birjik, hannuwa biyu gare su, biyu gare ka, ƙafa biyu gare su, biyu gare ka. Yanda cikin kake jin yunwa, haka suke jin yunwa. Amma suka yi haƙuri, suna cikin gari suna roƙon Allah, kuma Allah yana ciyar da su. Sun yi gidaje, sun yi motoci. Kai ko ka ɗauka ba ka samu sai ka je tsakiyar daji ka kashe marayi, ka kashe malami, ka kashe hafizin ƙur'ani, ka kashe mace, ka kashe tsoho, ka kashe yaro. Don akwai lokacin da za ka kashe shi ba bisa son ka ba. To ka sa duwatsu ga titi, direba bai san akwai duwatsu ba, ya sheƙo a guje, ya bugi abin, mota ta yi tambulin, duk sun ƙone. Kai ka kashe su. To ko da misali ka tare su ka anshe dukiyar, shekara nawa za ka yi kana cin dukiyar? Ka koma gaban Allah, ka zauna dindindin ƙarƙashin hisabin abin da ka yi. Aya ta 2 a cikin suratul Ankabut, in ka tsallake aya 1 daga wannan sai wacan, Allah yake cewa wallahu yarzuqu.
والله ولو شاء الله لجعل الناس أمة واحدة. ولو شاء الله لجعل الناس أمة واحدة.
A wannan suratul Ankabut kake. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir.
والله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi subhanahu wa ta'ala shi yake shimfiɗa arziki ga inda ya ga dama, ga waɗanda ya ga dama. Ba tsari ne na imani ko rashin imani ba wurin arziki. Da imaninka Allah ya hana maka arziki, da rashin imaninka sai Allah ya baka arziki. Wannan saboda Allah bai ɗauki arziki bakin komi ba. Annabi ya ce inda Allah ya ɗauki duniya ta kai darajar abin nan fifikin sauro, da bai bari kafiri ya yi kurɓa ɗaya na ruwa ba. To Allah ya ɗauke ta zero behind the decimal point. Haka Allah ke kallon duniya.
Kana kallonta abin ƙwarai, Allah na kallonta bata wuce kwata ba, bata wuce gota ruwa, burbabbun ruwa. Haka Allah yake kallon duniya. Shi yasa sai ya ba kowa, don ba wani abu ba ne. In an baka sai me? Shine Allah ya ce wallahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru la. Allah na shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama. Komi ƙoƙarin kasuwancinka sai Allah ya so kai arziki. Komi magudinka sai Allah ya yarda. In ka iya duk garin Daura ka ci amanarsu. Kamar akwai mutumin da ake ganin da waya shi mutu bai ci amanar kowa ba ga gari, shine waye? Dan sakai wanda bai da imani. Saboda awo ɗaya shi kai ana tafiya, awo ɗaya shi kai ana tafiya, gidan kowa ko taran sai an zo an yi awo, masu awon buhuhuwa, masu awon kwanna, masu tiya, masu mi, kowane yayi algushi, yayi yayi yayi, ko da aka ahama duk garin ga ya ci amanarsu. Akwai 'yan sakai da ɗabi'ar sana'a su kenan. In ba ku san sakai ba, menene sakai? Masu awon shinkafa da hatsi ɗin nan a buhuhuwa ko a tiya-tiya. Mi sunansu a Daura? Ma'auna? Yan balance? Wayo Allah. To su in kun je wurin yan buhuhuwa kuna iske su, wani buhun tsakiya ta yi adda kissa, wani buhun saman shi an ka naɗe shi an ka rage mai yawa, wani buhu can ƙasa adda matsala, wani kuma saman shi adda abu mai kyau, tsakiyan shi da ƙasan shi bai da kyau. Ka sayi haka nan ka tafi sai gida, abin da ka gani kuma baka dawowa, kasuwa ta wace, ya sai suwa maka ya tafi. Wani kuma in tiya ce ko mudu ya daddake ta ƙasa, ba kada dai shi mutu bai shiga wuta ba. Amma akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen ƙwarai waɗanda su ma masu awo sun san da irin waɗannan mutane ba sa zalunta su, gaban su gaɗe za su sayi ba abin da zai faru. Allah ya ce wa yaqdiru la, Allah kuma na kutunta arziki ga wanda ya ga dama. In ka gaba ka da kuɗi ba ya nuna Allah bai son ka ba. Tsari huɗu ne zuwa biyar. Na ɗaya, akwai waɗanda za a ba duniya a ba su lahira, Allah ya sa da mu ciki. Na biyu, akwai waɗanda za a ba duniya a hana musu lahira. Na uku, akwai waɗanda za a ba su abin nan lahira a hana su duniya. Na huɗu, akwai waɗanda babu duniya babu lahira, wal iyazu billah. Kuma magudinka baka isa ka canza ma Allah tsari ba. Kuma wannan arziki da ka gan shi na Allah ne. Da ku ne ma aka bari arzikin Allah yake hannunku, da kun haddasa matsala. Don Allah ya yi magana cikin suratu Isra'i yana cewa qul law
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Ƙul ka ce da su lau antum, da ku ne mutane, ku ji maganin Allah, da ku ne mutane tamlikuna haza'inu rahmat rabbi, da ku ne Allah ya ba makullai na tattalin arzikin mutane gaba ɗai, sai an bi ta hannunka, ba mai cefane sai ya bi ta hannunka. Oh, kun gane kenan. Wani na samu? To an zo an yi siyasa sai wani fati sai baka kada mai ƙuri'a ba, zai ruwa gonanka. Ya auri mata ya sake, ko kun biɗa tare ka kasai, kuma arzikin makullai suna hannun shi, sai wanda ya ga dama ya ba, zai baka? Ba zai baka ba. Sai Allah ya ga akwai irin haka cikin mutane na hamiya, sai ya riƙe makullayin arziki. Akwai wanda ɗan ciki ne bai so ne shi arziki, ɗan da ya aihuwa bai son ɗan ya yi arziki. Akwai wanda mahaifi ne bai son mahaifi ne ya arziki. Akwai wanda bai son matar shi ta yi arziki. La haula wala quwwata illa billah.
Me Allah ya yi? Sai ya riƙe makullan. Allah ya ce da hannunku suke, idan la'amsaktum, da kun kame ruwan sama, kun kame oxygen, kun kame iska, kun kame dukkan nau'in tattalin arziki don kada ku dinga rabawa su ƙare, khashiyatal infaq, tsoron kada ciyarwarku ta ƙare arzikin. Wa kanal insan a tura, mutum ya zan mai rowa, mai ƙoro, ƙwanƙwanƙwan. Haka mutum yake. In ka ga ya baka, bai shi ya baka ba, hukunci ne na Allah. Yanzu yanzu mutum ya sa hannu ne a jihu ya ce alarama, to ga ₦500 a ƙara. Kafin in ba shi 500 ɗin nan, tana can rubuce a lauhin mahfuz tun alarama na cikin cikin mahaifiyarsa. Amma Allah ya rubuta cewa ta hannun wane kuɗin za su biyo, don a yi mai addu'a, don ƙara ingantar da mu'amala. Amma mai bayarwa na haƙiƙa, Allahu ahad. Da muna imani da irin waɗannan ayoyi, ba ka gaba da wani don ya zama sanata bai yi maka alheri, ina ruwanka da shi? Ko mahaifinka ya zama gwamna, ko ɗanka ya zama gwamna, ta gagara ya maka alhairi, ƙyale shi, Allah bai baka ba. Gama mulki zai yi ya zo gabanka, ka gode ma Allah. Wani mutum ustazu ustazu da ka gan shi ya bushe, ya maukaɗe ga addini, amma Allah ya hana mai arziki, abinda ya ci da ket. He, hikima Allah ce. In Allah ya san kila in ya ba shi kuɗi ya yi arziki, shege-shege zai zama. Wallahi akwai mutane da a haka, don bai da ko sisi ustazuna, in ya ji aljihu ne dama da hagu ya cika, yanzu yana ɗauko karuwa. Amma in ya lalaba ko na abin da zai ci ma bai da, sai shi imanin dole. Shi ko zunubi ko ba don Allah ba ka bashi, alheri ne, lada ce. Kafin ka yi sai ta zama don Allah. Sallah sai in ka yi da ikhlasi, azumi sai in ka yi da ikhlasi, haji sai in ka yi da ikhlasi, wa'azi sai in ka yi da ikhlasi, dukkan ibada sai ka yi da ikhlasi. Amma zunubi ba sai da ikhlasi ba, kadai ka yi. Ka tashi za ka yi zina, sai ka ga alama mutane na ganin ka, sai ka ji tsoro, ka ji kunya, sai ka bari. Alheri na, don sai ka yi aka rubutawa. Ba ka yi ba a rubuta, ba alheri ba kenan? Alheri, tunda ba a rubuta ba. Idan ka fita suratul Ankabut, daga kuma ka fita suratul Isra'i, ka koma suratul Shura, a farkonta, farko farkon nan Allah ya ce lahu
له مقاليد السماوات والأرض.
Sai ce
يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Allah ya ce a gaya muku lahu maqalidus samawati wal ard. Asalin maqalid ana nufin dukkan kwararo kwararo, titi titi, sarari sarari, dukkan wata hanya wadda abinci zai biyo, ta siyasa ne, ta noma ne, ta kasuwanci, aikin gwamnati, ta ko'ina abinci zai biyo, sutura za ta biyo, ana kiran wurin maqalid. Ana iya bashi ma'anan makullai, babu laifi, mabuɗai inda shi za ka iya ganewa, mabuɗai na taska arziki. Allah ya ce dukkansu suna hannun Allah, kamar da waccan aya ta faɗa, suratu Isra'il. Ya basidu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Allah na shimfiɗa arzikin shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, kuma Allah na talauta ya ƙuntata arzikin bayinsa ga wanda ya ga dama. Ba wani galihu ba ne, iko ne na Allah kawai, ƙaddara ce, muƙaddari ne. Argungu na sha gaya muku, wasu gayu suka biyo titi suna tafiya, Kurum sai suka iske wani babban mai kuɗi ya hau tsohon benci, ya jingina ban shiga darbejiya, yana cin goro, yana fitowa, yana zuba mai a geme a jiki. Duk riga ta yi kace-kace, ta lalace, gashi riga ta yi bakin irin, ga takalmi ne slippers, gashi nan dai hula ta takure ba ta da shi. Ko gayu gaye ya biyo tsaf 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 yana tafiya, ya iya kashin kuɗi, ya san hanyar cin arziki, bai da ko sisi. Shi ko wannan dattijo ga shi miloniya, shi ko bai san hanyar da za a kashewa a ji daɗi ba. Da gaye ka gani, gaye na biyowa sai ya dibe shi, ya ga wada yake, ran gaye ya ɓaci, sai ya ce, "Oh God, money miss road." Ya ce kai, in ji gaye, ya ce kai, kuɗi sun ɓata hanya, kuɗi ba ku san inda ya kamata ku je ba. Wato gaye na ganin shi ya iya kashin kuɗi, shi ya san wanda za a sarrafa su, sun ƙi zuwa wuri ne. Ga wani wanda bai san wanda za a yi da kuɗi ba, shi ko gashi miloniya. Ya ba su ɗaure rizqa liman ya sha'u wa ya qadir. Allah na shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, kuma Allah ya kuntata arziki ga wanda ya ga dama. Ko da kai ga ganin ka mutum bai cancanta ba, kai ka ganin haka nan, to haka Allah ya tsara. Ai yana cikin nuna mulki, ai shina cikin nuna iko. Ka hi mutum siffa, ka fi shi asali, ya fi ka matsayi. Hatta wurin malanci akwai waɗanda zuciyarsu take tafasa, suna wahal da kansu. Sai mutum ya dibi ya tara karatu, ya tara, ya tara, ya tara, amma wai garinsu shi ba a mai sai bakin komi ba. An ɗauko wani can daga nesa, wai shi Kabiru Gombe, wai shi ne babban mutum a wajensu. Kai ma malam, buɗe ƙur'ani, ɗauko ayoyin nan ka karanta, zai baka dama cikin Suratul An'am, zai baka dama wurare daban-daban. Allah ya ce narfa'u darajatin.
نرفع درجات من نشاء.
Wallahu faddala.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء.
Ya isa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce narfa'u darajatin man nasha. Akwai wani malami ya rasu, farfesa ne, bai da kyawun gani, hanci ne kaman korido, amma duk professors ɗin Arewa da Nigeria sun sallama mishi akan iya nahau. Farfesa ke jinjina mishi, professors na Nigeria na jami'o'i, saboda ƙwarewar shiga nahau, amma bai da kyawun kallo, hanci ne yayi nan yayi nan. To ina ruwan Allah? Kai ko ga ka kana da kyau, ko fa'ili da maf'ulun bihi baka sani ba. Waye yi wannan? Allah. Wani lokaci zamanin sojoji, akwai wani gari ana kiran garin Bayawa cikin Kebbi State. Zamanin wani gwamna ana kira ne John Paul Uba, wani ɗan firif da shi haka shine gwamnan Kebbi. An kai ta zaman jira ne, iyaye da kowa da kowa, yaro ɗan ƙarami ɗan firamare na nan na kallon uwaye na ta wahala. Shi dai yana son ya ga shin wane na wai aka son a gani wanga da iyayen gana mu sun ka wahala yini jira ne. Can zuwa la'asar sai gashi ya taho. Duk dattijawa an ka taru, an kai ta faɗuwa, ana gaisai, ana ta gaisai, ana ta gaisai. Yaro na nan gehe yana kallo, sai ya tambayi wani ce, "Baba, baba, shin wanga shine a gwamna?" Sai baba ne ce, ya faɗi sannu sannu ce, Sai ce, "Yanzu ɗan wanga na a gwamna, ɗan wanga?" Ashe gwamna ya jiya.
Yaro ce yanzu wanga ɗan ƙarami, in ji yaro ce wanga ɗan ƙarami baba shi na. Ashe gwamna ya je ce dan ƙarami sai ƙoƙari. To ina ruwan Allah? Da yawa wani wawa sai ha gane baƙin ƙirin da rai, wai wani ya ta ya aure wata mata, shi gashi da kuɗi, gashi da gidaje, gashi da motoci, wai a ce wai wanga ya kasa ni, wanga da ko sisi bai da, wai shi ya kasa ni. To haka Allah ya ga dama. Ta da kuɗinka, ta da mulkinka, ta da gidajenka, ta da kyawunka, mai kai ta cikin bukka ta zaɓa. So what? Narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaga darajojin wanda muka ga dama. Da mutane za su fahimci wannan aya, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqa, Allah ne ya ga dama ya fifita sashen ku akan sashe a cikin arziki. Dibi Dangote, kamar ka sa kafa ka shure shi shawadi, amma shure ka gani, yaro ne na dubu in bai yanke ka ba. Allah ya aje arziki inda ya ga dama. Wai 'yan bokon Najeriya bayan an rantsar da shugaban Najeriya sai sun hakama, wallahi ba ma wani karatu yayi ba, karatun dabbobi yayi, karatun kaza kaza yi. To karatun awaki yayi, amma Allah ya ga dama ya bar shi wurin nan. Sai mito kai ko ka kore da turanci kuma ba kai na ba. Saboda narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajojin wanda mun ka ga dama. Jama'a ku bar baƙin ciki da abin da Allah ya yi wa sashen ku akan sashe, tun da Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani ya ce mu ne, in ji Allah, mun ka fifita sashe akan sashe. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Wa rahmatu rabbika
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wannan magana ita ya kamata ka gano aya magana ga ta ƙarshe. Allah ya ce wa rahmatu rabbika, rabbika ko rahama ubangijinka. Allah ya sa ka gane addini, ka gane sunna, baka shirki, baka tsahi, baka biɗa, baka kai kana kusa ga Allah. Allah ya ware mala'iku suna maka addu'a, ana taimaka salati, Allah da kai ne ma salati, kana da albarka sama, kana da albarka ƙasa, tsuntsaye suna maka addu'a, kiyafu na maka addu'a, amma nan baka maganin ₦1000. To da kai da wanda ke maganin biliyan wahi daraja? Kai biliyan ɗin mi? Tun da lahira zai ba da tiriliyan ɗinai don ya samu matsayarka, ba zai samu ba. Gode ma Allah da matsayarka. Wa rahmatu rabbika, rahama ubangijinka, hairun mimma yajma'un, ita an mafi alkhairi ga duk abin da suke tarawa. Bari bakin ciki ga ka anaka Allahu malamin islamiyya, ba ka da komi sai keke, wani ya biyo da jeep ya watsa ma ruwa. Ka san wani talaka yana taya bisa keke, sai wani mai jeep ya biyo, bai gani ba, ya watsa mai ruwa. Pit taya ta bugi ruwa ta watsa mai, sai ya ce ma mai jeep, uwaka. To in ka dawo mazaunan ku, labari mai kuma za ka bai? Masu kuɗin nan sun rena mutane, abinda ka ɗauke laihin da an kai ma, ya watsa ma ruwa, kai ku kace uwaka, babu hisabi, shikenan an gama. Dori ka yi shiru, kamar yadda wani hadisi ma'aiki alaihi salatu wassalam, in ba na manta ba, cikin Sunan Abi Dawud, annabi ya ce da talakawa da mabiya za su iya bakinsu su daina zage-zage, su daina zagin ciyaman, su daina zagin sanata, su daina zagin gwamna, su daina zagin shugaban ƙasa, su daina zagin sarki, su daina zagin tajirai, su yi shiru da bakinsu. Ciyaman ya ci amanarsu, sanata ya ci amanarsu, gwamna ya ci amanarsu, shugaban ƙasa, sarki ya ci amanarsu, su yi haƙuri su kama bakinsu suna addu'a alkhairi, ba sa miya goma ganganu.
Annabi ya ce wallahi da shugabanni ba su kai labari ba, nan da nan Allah zai gama da su. Da jirgin nan da ya ɓace awa 2, da ba a koma gani ne. Amma maganganun bakinmu, kamar yadda Allah ya faɗa suratul Furqan, waja'alna ba'dahum li ba'din fitna
وجعلنا بعضهم لبعض فتنة أتصبرون.
Ko ba'dakum yake ko ba'dahum?
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun sanya sashen ku akan sashe, kun zama ma juna bala'i, kun zama ma juna fitina. Wanga ya zauna yana zagin mai tafiya ƙasa, ya ɗora zagin mai tafiya sama, mai tafiya sama ya watsa mai ruwa, bai tsaya roƙai gafara ba. Kuna ta zagin juna, talakawa su zagi shugabanni, shugabanni su cinye haƙƙin talakawa. Mun sanya sashen ko wa sashe, kun zama fitina akan juna. Yanzu ma abin ya lalace, almajirai ma ke ɓacin malamai. Kai ji malam ya shigo jeep, kai ji malam irin motar da ya ka shiga, ni har ka gaban gane ta ba, kullum gani na cikin islamiyya, amma malam haccan ma sai an samu da wai dai su ma kar su mutu ba su shiga wuta ba. Kuma hikiman da yasa Allah bai buɗe arzikin ga kowa ya samu ba, Suratul Shura ta faɗa, walau basata Allahu rizqa li ibadihi.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض.
Walakin
ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Inna rabbaka
إن ربك بما يعملون خبير.
Walau basata Allahu rizqa li ibadihi, Allah ya ce
إنه بعباده خبير بصير.
To mun gode. Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi la bagaw. Abin da yasa kun ga an baku haka nan, da Allah ya shimfiɗa arziki taryan tiryan, kowa tiroliya, kowa biloniya, kuɗi ga sunan birjik, kowa mai kuɗi. Allah ya ce da mun haka, wayo halan koma taka kana sa ta aiki ta yi ba ta yi. To miya na ko ta ka nuna mata ce wani na ka kayowa, to tana da kuɗinta, sai me? Shikenan. Daga nan me zai faru? Sai zina ta yi yawa. Shine Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, inda Allah ya shimfiɗa arziki ga bayinsa kowa ya yi kuɗi, labaghaw fil ard, da sun yi ta'addanci, sun ƙetare iyaka a cikin ƙasa. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Ubangiji yana saukar da kowane abincin shi kaɗan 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 kaɗan. Wani ga yini ya samu ribar 3,000, wani ya samu ta 600, wani ta 200, wani ta 100, wani ko ribar ga yini ba a bashi sai gobe. Da kowane ya tai kasuwa ya buɗe shago, kafin a rufe kasuwa ya tashi da ribar miliyan 10. Wallahi in ba Allah ya tsare ba, yana barin zuwa sallar juma'a, yana barin zuwa wa'azi. Ta in kun ka zo ya ga 'yan agaji sai ya ce mi shin wai har ka ga kaka take, malamai sun koma maroƙa, don ka ku tallata mai ginin wani masallaci. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah yana sauko da abincinmu kaɗan kaɗan don kan mu wuce gona da iri. Muna da wani direba jihanmu, in yana da mota bai kiran sallah. In ya samu mota ko shi na zaune lokacin sallah ya kace mahi kiran sallah, sai ci kashe ni dai Allah dan bai. Shi yasa masu kuɗi da masu mulki, in kuka gansu ana faɗi tashin musulunci tare da su, jama'a ku yi ma Allah godiya, ku tausaya musu, ku gode musu.
Tun da Allah ya waga magana, ya nuna masu mulkin da a cikinmu suna yin ɗawainiyar musulunci, tajiran da a cikinmu ana ɗawainiyar addini da su, ya nuna sun ci a yi musu addu'a. So nawa ka samu 100,000? Dibi ma'aikata, albashi ɗaya na aka yi, sai ka ji ɗaya ba su zuwa wa'azi. Wani mi shekaran jiya mun ta wa'azi ban gane ka, eh, abin da ya sa albashi an ka yi ni tsayan ɗan ya sayayya, ba ka bari a dawo ka yi sayayya tun da kuɗin naka na. Saboda ku jinjina ma masu kuɗinku da ba su bar addini ba, ku jinjina ma masu mulki daga cikinku ba su rabu da ku ba. Sanata nawa ya yi kuɗi ahali sunna ya kai ga sanata ya gudu ya baku. Wani ma ɗan renin wayon gana ya zama kansula amma ya gudu. Kansula ɗaya ya zama na local government, wai ya bar sallah masallacin ahali sunna, ya bi zuwa wa'azi. Yanzu ma in kuka dibi ran juma'a, duk masallacin da an ka gina can wajen gari, nesa ga gari inda talakawa ba su zuwa, duk 'yan boko manya can suka yi, ba su zuwa sai sun kwatanta liman ya taho. Da sun zauna fifi fifi minti 10 da ya sallame sai a ɗau da duma a kaɗa cikin mota, shi kenan. Saboda da Allah ya baku ba ku zan billionaires ba, akwai hikima Allah da ya yi maka haka nan. Miliyan guda Allah ya baka, Allah ɗaya sani ko sallan ma kana yi kila kuma bari da kai, wallahu a'lam. Kuma dukiya farkon ƙira'a alarama ya gaya mana ita kuma dukiyan kanta, wa alamu annama amwalukum wa
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce jama'a, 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 wallahi ku kiya kanku, kun ga dukiya? Allah ya ce wallahi dukiya fitina ce. Annama amwalukum wa auladukum fitina. Mafi yawan dukiya da 'ya'ya fitina ne kurum. Wani bai zuwa wa'azi mi wai ƙananan yare gare gida, kashi ta yi wa'azi yaro ya ɗora kuka, don haka bai zuwa. Wani na son ya ɗibi arziki ya gina masallaci, wai yaran ga ya dibi ka dukiyar ta rage ko ta ƙare, ya hwasa. Wani na son yin islamiyya, ‘ya'ya ne ya dibi, ya hwasa. Dukiya ta zama mai fitina. Innahu bi ibadihi khabirun basir. Ubangiji game da bayansa mai labari ne kuma mai gani ne, yana da basira, ya san halin kowa. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala, ina jin ko suratul Nahl, Allah da kansa yana cewa wa ma min dabbatin fil ardi
وما من دابة في الأرض ولا في السماء وما من دابة إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
To ba mu wannan aya ta biyu.
في كتاب مبين.
To ba mu ta biyu, wa in min shay'in illa inda
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
walakin Jama'a ku saurara, Allah ya yi magana. Ku saurara, ku saurara jama'a, ku saurara, Allah ya yi magana. La ilaha illallah. Allah ya ce wa ma min shay'in, babu wani abu komi zama ne ɗan ƙarami, in dai yana ci ko yana sha, Allah ya ce illa indana haza'inu, face abincin shi da taska arzikin shi, Allah ya ce tana wurina. Ko da tururuwa, komi zama abu ɗan kaɗan, Allah ya ce taska abincin shi da arzikin shi tana wurinmu, in ji Allah. Kai kana ganin kai matsayaci ne baka da kowa, to gashi Allah ya ce abincinka da abin shanka suna nan a wuri ne. Ya yi alkawali bai kashe ka sai in ruwanka ne sai ka shanye su, in tuwonka na sai ka canye shi.
In sutura ce, sai ka gama sa suturar da ya ƙaddaro maka a duniya kafin ya kashe ka. Shi yasa mutum zai mutuwa, a ɗibi ruwa a bashi ya amaye su, ana ɗura mai hauru sun cije, ana son a sa mai abinci babu, saboda me? Ya cinye abincin shi, saura na jama'a ne. Ana so a ɗura mai ruwa, da an sa sai ya zuba su ƙasa, don me? Ya shanye ruwan shi, saura ruwan jama'a ne. Ba wani abu, in ji Allah, ya ce illa indana haza'inuhu, taskashi da arzikin shi, Allah ya ce wallahi tana wurin ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba mu saukan mai da abincin nan sai da gwargwadon tsarin da muka yi mai a cikin daren Lailatul Qadari, inda Allah ya ce fiha yufraqu kullu
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Amran min indina.
أمرا من عندنا.
Inna
إنا كنا منزلين.
Allah subhanahu wa ta'ala, munzilin ko mursilin? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fiha, cikin daren Lailatul Qadari, yufraqu kullu amrin Hakim. Don haka wannan shekara ya kamata, saboda wannan aya ya kamata ku sani cikin mu wani zai mutu, kila mai wa'azin, kila alarama, amma cikin shekarar ga wasu mu za su mutu, wasu kuma za su shigo duniya, wasu za su bar duniya, wasu za su yi mulki, wasu za su talauci, wasu za su yi arziki, wasu za su tsiyaci, wani zai yi lafiya, wani zai yi ciyo, wani zai yi dariya, wani zai yi kuka, wani zai ɗaukaka, wani zai yi ƙasa. Shi yasa sahabbai radiyallahu anhum, in sun gama azumi 1 ga watan Shawwal, za su ware wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa musu abin da sun kai cikin Ramadan. Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, har wata 6. Bayan an yi wata 6, sun kama kuma addu'ar Allahumma ballighna Ramadan, kuma sun komo suna addu'a Allah ka kai mu rayuwarmu ta ga Ramadan sabo. Wata 6 ana roƙon Allah ya karɓi ibada da aka yi a cikin azumi, kuma za a yi wata 6 kuma ana roƙon a ga sabon azumi. Suna Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Yanzu ba mamaki salatu tarawih ko tahajjud an gama, wallahi ba a gama ta sai mutuwa. Ba sallar azumi ta ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana sallar tarawihi da tahajjud tsawon wata 12. Amma sallar taruwa cikin jama'a a masallaci a yi tahajjud.